A kwashi kuɗin local government 44 a jihar Kano a yi wata gada guda ɗaya a wani wuri guda ɗaya a wata ƙaramar hukuma guda ɗaya. Wannan ƙananan hukumomi da za a ɗibi kuɗaɗen su, kowace ƙaramar hukuma akwai ayyukan da su ma suke da buƙata. Idan magana kake ta titi, wayannan ƙauyuka, wayannan karkaru su ma suna da titunan da suke da buƙata a yi musu gyara. Yanzu wannan ɗaya ce daga cikin ƙananan hukumomi na karkara da muka shigo, na ɗauko wani titi da yake buƙatar a gyara shi. Da haka maimakon gwamna ka ɗauke kuɗin wannan ƙaramar hukuma ka je ka kai municipal kai gada a Ɗan Agundi, ga wannan titi su ma da suke buƙata, ka bar musu kuɗin su, su ma kai musu aikin wannan titi a wannan ƙaramar hukuma. Mu je a ga wannan titi, do Allah, do Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan titi a jihar Kano yake, kuma a cikin wata ƙaramar hukuma ta karkara, wanda yake ɗaya ne daga cikin ƙananan hukumomi 44 da muke da su a jihar Kano. Babban abin da ya ja hankalina wajen ɗaukar wannan titi, da na gan shi bayan na shigo wannan karkara, sai na tuna da cewar Kantoma cewa zai cire wato kuɗi naira biliyan 15 da kusan miliyan 900 domin a yi wata gada ƙwara ɗaya a kan titin Ɗan Agundi, wanda kuma wannan ƙaramar hukuma ce ta Kano Municipal. Babban abin da ya sake bani ƙwarin gwiwar ɗaukar wannan hanya, saboda cewar da Kantoma ya yi zai kwashe kaso 70 na wannan kuɗi, wato biliyan 15 da miliyan 900 a ƙananan hukumomi 44. Wato za a tafi ƙaramar hukumar Rogo a tsakuro kuɗinta, a tafi ƙaramar hukumar Gwale a tsakuro kuɗinta, a tafi Municipal a tsakuro kuɗinta, a tafi Gaya a tsakuro kuɗinta, a tafi Kunci a tsakuro kuɗinta. Sai nake cewa to maimakon mai girma Kantoma ya kwashe kuɗaɗen wayannan ƙananan hukumomi ya kawo su Ɗan Agundi, dan me yasa ba za a kalli buƙatun wayannan ƙananan hukumomi musamman na karkara ba, a cika musu muradansu na wayannan hanyoyi musamman da suka lalace musu? Wannan titin da kuke gani, ta kansa na bi na je cikin wani ƙauye. Wallahi na shafe awa 2 aƙalla akan wannan titi ina tafiya, ban je inda nake so na je ba. Wanda da wannan titi yana da kyau, minti 30 kacal ya isa in je inda zan je. Amma haka muka dinga ɗibar hanya da ni da Kwamarar Ɗan Baban Gawuna da kuma Monita Basiru, Basiru Musa Monita. Haka muka dinga ɗibar wannan hanya a cikin wannan ƙaramar hukuma, a cikin wannan karkara. Muka share tafiya ta kusan awa 2 sannan muka je inda muke so mu je. Wanda da wannan hanya tana da kyau, minti 30 ya ishe mun je inda zamu. Da wannan muke kira ga mai girma Kantoma, maimakon ka kwashe waɗannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi har biliyan 11, to maimakon ka je kai wannan gada ta Ɗan Agundi, wallahi ba a da buƙatar wannan gada. Zaluntar kuma waɗannan ƙananan hukumomi na karkara za a yi idan aka kwashe kuɗin su aka kai su ƙaramar hukumar birni ko kuma aka kai su wannan waje na Ɗan Agundi aka yi flyover. Shikenan, su mutanen karkara ba su da daraja, ba su da mutunci, ba su da kima kenan. A haka za a bar su a wahale, a haka za a bar su a cikin tashin hankali da tararrabi, babu hanya, babu tsaro, babu ruwan sha, babu makarantu masu kyau, babu duk wani abu na more rayuwa kenan. Su da suke buƙatar a kai musu bayan adam ba ne ba kenan. Idan aka zalunce su, haƙiƙa Allah ba zai bar wannan zaluncin ba. Idan aka kwashi kuɗaɗen su aka kai su ƙaramar hukuma ta municipal, wato wannan titi na Ɗan Agundi da yake cewa za a yi flyover a kansa, haƙiƙa an yi musu zalunci mafi munin zalunci, zalunci mafi girman zalunci. Saboda haka Kantoma, duk da abin da ya rage maka akan wannan kujera bai wuce 'yan kwanaki kalilan ba, amma muna so mu hankaltar da kai ko dan gaba irin wannan kuɗaɗe a ce za a tsakure su daga ƙananan hukumomi 44, gaskiya babu hikima, babu tunani mai kyau, babu ilimi a ciki, babu sanin ya kamata, babu technology. Ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma a batta da kuɗinta, ta amfani kuɗinta, ta mori dukiyar take da ita. Amma babu dalilin da za a kwashe kuɗin wata ƙaramar hukuma a kai su wata ƙaramar hukuma don a yi musu aiki. Babu dalili. Wannan zalunci ne, wannan ƙeta ce, wannan mugunta ce. Duk da cewa daman ita mugunta gadon ta kai wajen wancan jagoran naku. To.